Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 9. Kai kawai ya ɗaga, sannan ya miƙe jiki a sanye ya fice daga falon. Mama kuma tana raka sa da wani irin kallon tsana. Bankaɗe ta Daddy ya yi, ya wuce ta gefenta yana mamakin irin rashin kamun kai na mama. Tsaki ta yi ta zauna tana surutai da zage-zage. Yau bai je aiki ba, haka kawai ma ya ji zaman Najeriya ya gundure sa, tun da maganar aurensa ya taso. Wayarsa ya ɗauka ya kira Muhsin abokinsa yana rating masa, don shi kaɗai yake iya sharing problem ɗinsa da shi. Ko Sharif ba kullum yake faɗa masa damuwarsa ba. Instead Muhsin ya ji tausayinsa, sai ma dariya da ya dinga masa, yana faɗa masa cewa sai sun zo cin shinkafan biki. Ransa sosai ya ɓaci, daga baya ma ya kashe wayar yana jin ransa na ƙara ɗaci. Shi fa tun kafin a yi auren ma ya ji ya tsani yarinyar, ba ma ya son ganin kalarta. Yau jikin Nur ya yi sauƙi sosai, amma ba ta tafi makaranta ba. Tare ma suka yi girki da mai aikin gidan, dan jikinta ya saba da aiki. Kuma duk da watannin da ta ɗauka a gidan nan, sam ba ta taɓa zama mai ƙiuya ba. Ko kallon abincin ma ba ta yi ba, sai cin snacks. Dama aikin kenan. In kuma za ta ci abinci to ba sosai ba. Da yamma Daddy ya tafi gidan Mun kamar yadda ya faɗa. Ya mata tatas har da kukanta kamar na Allah. Sosai ya ja mata kunne akan ɓata wa miji rai. Amma kamar ma ya shiga ta wannan kunnen ne ya fita ta wancan. Yau polisawa suka raiding wani club, inda aka kwashe 'yan mata da samari gaba ɗayansu. Wani irin bad party suka haɗa har da su Lubna. Sunan party ɗin wai Wild and White Party. Wasannin banza ake yi marasa kyan gani. Maza ne da mata ke ma sha'ansu son ransu. Wani a cikin ma'aikatan wurin ne ya kira polisawa, ganin wasan na wuce gona da iri. Don wasu tantiran har zina suke yi a gaban mutane. Lubna kuma da wani bad guy aka kama su a toilet suna zina. Babu kayan kirki a jikinta, haka aka ja su zuwa motan polisawan, tana ta wasu surutai cikin maye. Lokaci baya wuya, yau ya rage wata ɗaya bikin su Nur da ya Sharif. A kowane ɓangare an fara shirye-shirye ba kama hannun yaro. Ummi da kanta ta tafi Dubai da wata ƙanwarta Anti Unaisa. Siyayya mai tarin yawa suka yi na kayan lefe, inda aka haɗa lefe kusan akwatuna guda 24. Komai damdam ba a magana. Sun kai kusan kwanaki 3 kafin suka dawo. Nana karan kanta ba ta san da maganar bikin ba. Hakan ya kasance a gefen su Anti Jamila. Siyayya sosai suke yi har da 'yan uwansu Daddy, su Anti Umaima. Wata ƙawar Anti Jamila, Hajiya Balaraba, ita ce aka bawa hidimar gyaran jikin Nur. Hajiya Balaraba mata ce wayayya, wacce ta san kan jikin mace da kuma gyara. Daga Sudan take, amma tana aure a nan Najeriya, ita ma a Abuja take da zama. Har yanzu Daddy ko uffan bai faɗa wa mama akan bikin ba. Nur kuwa ba ma ta san wainar da ake toyawa ba. Karatunta take yi sosai saboda sun kusa fara exams. Nan da sati 2 za su tafi 200 level. Oga Aryan shi ma yadda take a wurin Nur hakan ta kasance a gefensa. Shi ya mamance da zancen wani aurensa da za a yi. Aikinsa yake yi cikin kwanciyar hankali. Ya riga ya gama planning irin wulakancin da zai yi wa so called amaryar tasa. Ya Sharif an dage sai su rubuta love ake yi da matarsa to be Na'ima. Shi ma shirye-shiryen yake, haka zalika Na'iman. Yau Hajiya Balaraba ta zo gidan Anti Jamila, dan yau za ta tafi da Nur gidanta har zuwa lokacin bikin. Dan sai ana kwana 5 da bikin za ta dawo gida. Daga can za ta na zuwa makaranta. Bayan su Nur sun dawo daga makaranta, ta ci abinci, Anti Jamila ta ce da ita, "Habibti, shiga ki haɗo kayanki a akwati, za ki bi Hajiya Balaraba, akwai gyaran da nake so ta miki, kin ji?" Babu tunanin komai a ranta, ta miƙe ta shiga ɗakinsu ta fara shirya kayanta a ɗan akwatinta. Tana cikin shirya su Hanan suka shigo. Hanifa ta zauna a bakin gadon ta ce, "Nur, wani irin gyara za a miki? Ni fa na san Hajiya Balaraba gyaran amare take yi." Harara Nur ta watsa mata. Ta ce, "To sai aka ce miki ni amarya ce? Wataƙila kawai wani abun daban za ta mun." Ƙyale ta suka yi, amma tabbas sun fara zargin wani abun. Ai dai in bikin ya Sharif kaɗai za a yi, me yasa za a na kawo kayayyakin kicin da su abubuwan da ake siyo wa amare? Haka ta gama shirinta sannan ta rolling ɗan kwalin a bayarta. Ta ɗau wayarta, ta sallami su Hanan ta fice zuwa falo wurin su Anti Jamila. Hajiya Balaraba kam tana ta mamakin kyau irin na Nur, sai ka ce ba Bahaushiya ba, dan ita a tunaninta Nur ɗin Bahaushiya ce. Har waje Anti Jamila ta raka su, sannan ta dawo ciki bayan sun tafi. A gaban wani tangamemin gida Nur ta ga sun yi parking. Sosai ta yi santin kyawun gidan. Babban gida ne da part guda biyu, sama da ƙasa. A falo ta ga wasu 'yan mata guda huɗu suna zaune suna hira. Tun da Nur suka shigo suke kallonta, kunya ne rufe Nur da irin kallon da suke binta da shi.
A wani ɗan madaidaicin ɗaki Hajiya Balaraba ta sauƙi Nur. Ɗaki ne haɗaɗɗe, sai tashin ƙamshi yake. Dama tun da ta shigo gidan take jin wani irin sanyi da ƙamshi yana ratsa gaba ɗaya ilahirin jikinta. Wani ɗan madaidaicin gado ne a ɗakin, sai wardrobe mai ƙofa biyu, sai kuma ɗan dressing mirror. Komai na ɗakin tsaf-tsaf. Ki je ki wanka ki huta, an jima za mu fara abin da ya kawo mu, kin ji 'yata? Kai kawai Nur ta gyaɗa, sannan ta fara warware ɗan kwalin abayan da ke kanta. Take dogon sumanta ya warware har gadon bayanta. Wardrobe ɗin ɗakin ta buɗe, ta ga an jera towel kusan guda biyar. Wani pink baby towel ta ɗauka ta wuce toilet. Sabulun wanka da kuma turarurruka masu ƙamshi ta gani. Ruwan wanka ta haɗa a bathtub ɗin mai ɗan zafi. Sannan ta shige ta fara cuɗa kowane lungu da saƙo na jikinta. Ta ɗau kusan minti 20 sannan ta ɗauro alwala ta fito. Wasu mayuka masu kyau ta gani a jere a saman dressing mirror. Da yake ana zafi shi yasa bata ma shafa su ba. Akwatinta ta buɗe ta fidda wata doguwar riga mai ɗan kauri ta sanya. Doguwar hijab ɗinta ta fitar don lokacin har an fara kiran sallar magariba. Sallaya ta shimfiɗa ta tada sallah. Bayan ta idar ta zauna a wurin aka yi sallan isha, sannan ita ma ta yi. Tana idarwa ta ji an buɗe ƙofa an shigo. Wata 'yar budurwa ce, akalla za ta kai shekaru 16. Ta shigo hannunta ɗauke da basket na abinci. "Gashi, mama ta ce ki ci sai ki fito ki same ta a falo." 'Yar budurwar ta faɗa tana sakarwa Nur murmushi. Gyaɗa kai Nur ta yi, ita ma tana murmushi. Bayan ta idar da azkar ta cire hijab ɗin jikinta. Basket ɗin abincin ta jawo gabanta. Kuloli guda uku ne, ɗaya farfesun kaza ne wadda ya ji kayan haɗi na musamman, sai tashin ƙamshi yake. Ɗayan kuma fried pasta ne da ya ji kayan lambu da su hanta. Na ukun kuma chips ne aka soya da ƙwai, in case ba za ta ci fried pasta ɗin ba. Kunun aya mai sanyi ne a jug, shi ma ya ji kayan haɗi na musamman. Plate ta ciro ta zuba farfesun nan da chips ta ci. Bata wani ci sosai ba, amma tas ta shanye farfesun, don ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Kunun ta ɗiba cikin cup ta shanye, sannan ta yi gyatsa ta ce, "Alhamdulillah." Basket ɗin ta ɗauko ta fito daga ɗakin ta wuce falo. A zaune ta ga Hajiya Balaraba da wannan 'yan matan da ta gani lokacin da suka shigo. Miƙewa Hajiya Balaraba ta yi ta kalle su ta ce, "Mu ku ba?" Dukkansu har da Nur suka bi ta zuwa wani ɗaki mai girma sosai, sai tashin ƙamshi yake yi. Duk cikin ɗakunan gidan ma kamar wannan ya fi ƙamshi. Towel ta ba kowannen su ta ce su tuɓe su ɗaura. Da mamaki Nur ta karɓi towel ɗin, a zuciyarta ta ce, "To, babbar magana. Ko mai za mu yi oho." Kowace a cikinsu ta tuɓe ta ɗaura towel ɗin, amma ban da Nur, wani irin kunya take ji. Hajiya Balaraba ta yi murmushi, ta ce, "'Yata, kar ki damu, ai ba a wuri ɗaya za a muku gyaran ba." A bayan wani ƙofa ta laɓe ta tuɓe kayan, sannan ta ɗaura towel ɗin wadda iya rabin cinyar ta ya tsaya. Bayan ta fito kowa ya dinga kallonta suna mamakin irin wannan kyau, ga kuma shape kamar ita ta yi kanta. Su biyar ne, so kowace da ɗakin da Hajiya Balaraba ta nuna mata ta shiga. Hajiya Balaraba ita da kanta za ta yi wa Nur gyaran, don haka wasu kwalabe ta ɗauko da alama turarurruka ne a ciki. Ta miƙa wa Nur ta ce ta shafa su a jikinta. Babu musu Nur ta karɓa tana shafawa a jikin nata. Wani irin ƙamshi ne na musamman turaren ke yi mai daɗin shaƙa. Har wani lunshe ido Nur ke yi, tana ci gaba da shafa turaren a jikinta. Bayan ta gama sai da ta shafe kusan minti 30 kafin Hajiya Balaraba ta fara shafe mata kwaɓin dilka a kowane ɓangare na jikinta, lungu da saƙo. Kunya kamar ta kashe Nur don warware towel ɗin ta yi. Bayan an gama shafe ta da wannan kwaɓin kuma, ta ɗauko wani abu a kofi ta bawa Nur ta sha. Da ɗarɗar ta karɓi abun, jin yayi mata daɗi ta kafe bakinta ta shanye shi tas har da tanɗe baki. Wani tsumin Hajiya Balaraba ta kuma bawa Nur ta sha, shi ma kamar wancan yana da daɗi sosai. Wani inji Hajiya Balaraba ta sa ta shiga, abun za a iya kiran shi da steaming machine. Ta kai kusan awa guda a ciki kafin mashin ɗin ya mutu da kanshi. Haka Hajiya Balaraba ta dinga durje wannan dilkan daga cikin Nur tas, sannan ta sace ta shige bathroom ɗin da ke cikin ɗakin don ta yi wanka. Tun a wannan ranar Nur ta fara ganin canjis a jikinta, sai ta ji ta yi wani sumul kamar ba ita ba. Da ta fito daga ɗakin ta duba katuwar agogon da ke falo, ta ga 11 saura. Tana shiga ɗakin da aka sauke ta, bata wani ɗan lokaci mai yawa ba, bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe tana cikin shiri Hajiya Balaraba ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da kofi da kuma wata 'yar jaka ta miƙa wa Nur. Nonon raƙumi ne fresh ta bata, sai da ta shanye tas, sannan Hajiya Balaraba ta ce, "Ga wannan jakar, hijab ne da niƙab, shi zaki sa saboda ba a so mace tana dilka kuma tana shiga rana." Amsa Nur ta yi ta buɗe jakar, farin hijab ne da niƙab mai kyau a ciki. Babu yadda ta iya, haka nan ta sa shi, amma kuma ba ƙaramin kyau ta yi ba, kamar wata balarabiya. Yau mamaki ne kamar ya kashe Nana ganin irin kayan da su Ummi suka dawo da shi. Da ta yi tambaya sai suka ce mata na wata 'yar uwarsu ce a Saudiyya. A makaranta kuma da ta ga Nur da hijab da niqab, Sai abun ya ƙara kulle mata kai. Dan ta tambayi Nur sai ta ce mata wai dilka ake mata. Bata ƙara ce komai ba, ta san sarai komai da lokaci zai bayyana. Oga Aryan fatun da ya ga su Ummi sun dawo daga Dubai da wannan kaya tuƙuru, sai hankalinsa ya ƙara tashi. Lallai ba wasa ake masa a gidan nan ba. Shi ko a mafarki bai taɓa ganin inda aka yi wa namiji auren dole ba, amma gashi a kansa za a fara. Baƙin ciki kamar ya kashe shi. Mun kuwa babu abin da ya ragu sai ma wadda ya ƙaru cikin rashin mutuncin da take wa Mahmud. Kuma tana yi ne don ta samu goyon baya 100% daga wurin mahaifiyarta. Shi ko Mahmud ba ƙaramin damuwa yake ciki ba, kuma bai taɓa faɗa wa iyayensa ba. Yanzu ko sha'awarsa ta motsa, in dai ba danne Nur ɗin zai yi ba, to sai dai ya mutu, amma ko a jikinta. Yau sati 2 kenan da ake yi wa Nur gyaran jiki, kuma sosai ta canza don jikinta kamar kwai. Ga tsumin da Hajiya Balaraba ke bata, wani lokaci sai ta riƙa jin wani feeling na taso mata. Sai ta rasa yadda za ta yi. Yanzu sun fara exams, wadda by the end of the next week za su gama. A yanzu kam Nur ta fara zargi akan wannan gyaran da ake mata, dan ita a iya sanin ta amare kaɗai ake wa irin wannan gyaran. To amma me yasa babu wanda ya mata maganar? Kuma ita bata da wani saurayi, balle a ce har an sa mata rana. So Anti Jamila kam shirya ake yi ba na wasa ba. Komai na gidan amarya ya gama haɗuwa, saura a je a shirya mata su. Yanzu kam su Hanan sun san da maganar bikin, dan Anti Jamila ta faɗa musu, kuma ta gargaɗe su akan faɗa wa Nur. Hakan yasa suka ja bakinsu suka yi shiru. Amma ba ƙaramin tausayi Nur ta basu ba. A wannan zamanin yaushe ake wani auren dole? Yo auren dole mana, tunda ita amaryar bata san da bikin ba. Yau saura sati ɗaya biki, mutane har an fara cika a gidan Ummi. Haka zalika ɓangaren su Anti Jamila, dan a nan Abuja za a ɗaura auren. Mutanen Saudiya kuma wasansu har sun fara zuwa. Mutanen Adamawa ma haka, duk an fara zuwa. Kankace mai gida ya fara cika, sai ka ce gobe ne bikin. Aryan tun da ya ga haka sai ya daina kwana a gidan, ya koma sabon gidansa yana kwana. Dan har an kai jeren Nur, su Anti Umaima da sauran 'yan uwa. Sai dai part ɗinsa komai shi da kansa ya yi. Ummi bata ce masa komai ba, duk da tana sane ya daina kwana a gidan. Su Dada da Hajja mahaifiyar Ummi an haɗu sai gwaranci suke yi. Ita Dada tana Hausa, ita kuma Hajja tana Larabci. Haka ake musu dariya in suka fara hiransu kamar suna jin me suke cewa. Anti Aisha da Lubna tunda suka ji labarin auren Aryan suka fara sabon bori akan lallai sai sun kawo cikas a wannan bikin. Anti Aisha sai kumburi take yi tana fashewa akan me yasa Aryan zai auri wata ba 'yarta ba. Yau Nur za ta koma gida, ta ma riga ta gama kimtsa kayanta. Da rana su Hanan dukansu suka zo suka ɗauke ta. Tunda suka shigo gidan take mamakin yadda aka canza abubuwa da yawa a gidan. Ga mutane ko ta ina hayaniya na tashi. Tunda suka shigo falon mutane suka fara guda. Gabanta ne ta ji yayi ras. Allah ya sa dai ba da ita ake yi ba. Anti Jamila ce ta kama hannunta zuwa falon Uncle Saif. Mamaki ne ya kama ta ganin dadinta suna hira da Uncle Saif ɗin. Da gudu ta faɗa jikinsa ta rungume shi tana jin daɗi. Shi ma daɗi rungume ta yayi. Sun ɗauki kusan mintuna 2 kafin suka zauna. Dadi ya kamo hannun Nur da kyau cikin nasa, ya ce, "Nuwaira." A hankali ta furta, "Na'am." Ya ƙara matse hannunta cikin nasa. Ya ce, "Lallai kin cika ‘ya ta gari mai bin umarnin iyayenta. Kuma na san duk alfarmar da na nema a wurinki ba za ki taɓa ce min a'a ba." Jikin Nur duk ya yi sanyi, duk da bata san inda maganar daɗi ya dosa ba. "Nur, na miki miji, kuma yau ya rage kwana 5 kacal da ɗaurin aurenki." Dam, haka Nur ta ji gabanta ya faɗi. Kenan duk zarginta ya zama gaskiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu zafafan hawaye ta ji yana gangarowa daga idanunta. Dadi ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Nur, kin amince da zaɓin dadinki?" Kusan mintuna 2 shiru, kafin a hankali ta ɗago da jajayen idanuwanta ta kalli daɗi. Ta buɗe baki a hankali ta ce, "Na yarda daɗi na." Sai kuma ta rushe da kuka mai sauti. Anti Jamila ta taso ta kama ta suka fita daga falon. Dadi ya bi ta da kallon tausayi, yana mai jin zafi a zuciyarsa. Suna shiga ɗaki ta ƙwace jikinta daga riƙon da Anti Jamila ta mata. Ta kwanta saman gado tana kuka mai cin rai. Su Hanan dama sun san hakan za ta faru. Da ƙyar suka rarrashe ta ta yi shiru. A ɓangaren su Ummi kuwa, ana ta shirin shagalin da za a yi. Kama daga su Arab Night, su Mother's Day, dinner da kuma walima. Suna zaune a ɗaki sun baje wasu kaya masu kyau, ita da ƙannenta biyu mata, Anti Unesa da Anti Rahina, suna dubawa. Nana ce ta shigo tana bori don yanzu take da labarin cewa yayanta ne zai yi aure. Wuri ta samu ta zauna kusa da Hajja, ta ce, "Yanzu Ummi, dama ya Aryan ne zai yi aure, ina matsayin ƙanwarsa ƙwaya ɗaya, amma a ce ko labari ban da shi?" Dariya su Ummi suka fashe da shi, don yadda ta yi da fuskar ita a dole tana fushi. Ummi ba komai ya sa ta hakan ba, dan dai kawai kar ta faɗa wa Nur cewa auren yayanta za a yi, ita kuma Nur ta zargi wani abu shi yasa. Fushin Nana bai wani lasting ba, ganin uban kyawawan kayan da ake ta buɗewa.
Su Arabian gowns ne masu kyau, wadda kuɗinsu sun fallasa kansu da kansu. Wani royal blue abaya Nana ta ɗaga, ta ce, "Ummi, wallahi wannan kayan ina ma a ce ta Nur ce, da ba ƙaramin amsar ta zai yi ba." Ummi ta juyo ta kalle ta, ko dai ta sanyi ne, amma babu alaman hakan a fuskarta. Haka suka yi ta buɗe kayan suna yaba kyawun da ya yi. Dada da Hajja sun juya nasu side ɗin suna gwarancinsu na fama. Sai faman ƙyalƙyalta dariya suke yi idan ɗayansu ya faɗi wani kalma mai ban dariya. A gefen ango kuwa, abokansa daga Saudi su Muhsin da abokansa biyu ne suna hira, wadda shi kuwa jinsu kawai yake yi, ko ƙala bai ce musu ba. Muhsin ya kalle shi ya ce, "Wallahi Aryan, tsab wannan banzan halin naka zai ɓace. Bari a kawo maka amaryarka, I bet you sai ta mai da kai mijinta ce. 'Cause you will be heads over toes for her." Dariya wannan biyun suka fashe da shi. Aryan wani dogon tsaki ya yi, shi duk abun duniya ta ishe shi. Shi me yasa ma bai cewa Abba bai amince da wannan auren ba? Ai kowa yana da freedom speech ɗinsa. Knocking suka ji a ƙofa, Muhsin ya tashi ya buɗe. Nana ce tsaye a bakin ƙofa sai turo baki take yi. Za ta zo ta nuna wa yaya Aryan fushinta akan cewa me yasa ba a faɗa mata aure zai yi ba. Yadda Muhsin ya kafe ta da ido kuma ya ki bata hanyar wucewa ne yasa ta tsarguwa. Aryan na lura da yadda Muhsin ɗin yake kallon Nana. Daka mata tsawa yayi, ya ce, "What are you doing here?" A firgice dukkansu suka juyo suka kalle shi, kamar ma ba shi ya yi maganar ba. Ya mai da idonsa kan wayarsa yana latsawa. Da sauri Nana ta juya a guje ta bar wurin. A zuciyarta tana cewa, "To ni na sa Ummi ta ce ka dawo nan gidan sai bayan biki da zaka zo kana wani haurawa kamar fulo? Gara ma ka yi auren ka fice wa mutane a gida." Wani shu'umin murmushi Muhsin ya yi, ya juyo ya shiga falon yana kallon Aryan. Ya ce, "Nana has grown so much. She looks cute. How I wish ni ma na samu chance." Harara da Aryan ya watsa masa ne ya sa shi tuntsirewa da dariya. Ya ce, "Allah ya sa ba kai ba ne babanta. Ina iya zuwa wurin uncle yanzu kuma na san ba hana ni zai yi ba." Tsaki ya miƙe ya shiga ɗakinsa yana banko musu ƙofar. Dariya ɗaya daga cikin abokan Muhsin ya yi mai suna Lukman. Ya ce, "This guy is really funny." Yau su Anti Jamila suka yi ta shirye-shirye za a kawo lefen Nur. Wasu kuma za su kai lefen Ya Sharif. Tun da safe ake ta girke-girken tarban baƙi. Sai ƙarfe 12 rana aka fara kawo lefen Nur. ‘Yan uwan Ummi mata biyu da kuma ‘yan uwan Abba su kuma kusan rai bakwai. Motoci ne manya-manya Range Rovers guda shida. Kowane mota ɗauke ke da akwatuna guda huɗu. Ba su gama fakin ba suka ji wani alaman wata motar ce za ta shigo. Mamaki ne ya kama mutanen da ke wurin ganin wata danƙarerriyar mota ƙirar latest Mercedes Benz. Fara uban ubansu an naɗe ta da fulawoyi jajaye ta shigo. Direba ɗin da ya tuƙo motar ya fito ya miƙa wa Anti Unesa key ɗin motar. Bayan an gama shigar da akwatuna ɗaɗɗaya har guda 24, kowa ya hallara a falon tarban baƙi ana kallon kaya. Babu wadda bai yi santin kayan da ke cikin akwatunan ba. Kaya ne ingantattu, tsadaddu, kyawawa, masu ɗaukan ido. Bayan an gama duba kaya, su Anti Unesa suka nemi a kawo musu amaryarsu su ganta. Babu musu Anti Umaima ta miƙe ta fice daga falon zuwa ɗakin su Nur. Tunda ta hange ta ana tsantsara mata make up, take ta furta, "Masha Allah, tabarakallah." Light makeup ne, amma ba ku ga yadda ta haɗu ba. Wani sigirin lafaya take sanye da shi, ya yi mata kyau sosai. Anti Umaima ta kamo hannunta suka fito har zuwa cikin falon. Suna shigowa hankalin kowa ya dawo kansu. Duk da kan Nur a ƙasa yake, bai hana ta ji a jikinta cewa ita ake kallo ba. Sai da suka ƙaraso har gaban Anti Unesa sannan ta zauna a kusanta. Kamo hannunta Anti Unesa ta yi, ta ɗan jagilen zuwa baya, ɗan fuskar ta ya bayyana da kyau. "Tabarakallah ashhanul khalqin." Su Anti Unesa suka furta lokacin da suka ga fuskar Nur. Kunya ne ya kama Nur, ta duke kanta tana jin bugun zuciyarta na tsananta. Muryar Anti Unesa ya mata yanayi da wadda ta sani, amma kuma ta mance da wa, dan bata kalli fuskar Anti Unesan ba. Rafar 500 guda biyu ta ajiye wa Nur akan cinyarta, ta kuma kamo hannun Nur ta dunkula mata key ɗin wannan haɗaɗɗiyar motar da suka shigo da ita ɗazu. Ta ce, "Wannan kyauta ne daga gare mu ‘yan uwan mai gidanki. Allah ya baku zaman lafiya, ya kau da sharri a tsakaninku." Kowa a falon ya amsa da amin. Sun ƙara kusan mintuna 20 kafin suka tafi. Makullin motar Nur ta miƙa wa Anti Jamila ajiya. Bayan ta koma ɗakinta, ta ci gaba daga inda ta tsaya, wato sana'ar kukanta. Dama ƙarfin hali kawai ta yi da bata fashe musu da kuka a falon ba. A can gidan amaryan Ya Sharif ma hakan ta kasance. An kai lefe, akwatuna masu kyau guda 12. Murna akan fuskar wannan ahali ba a magana, dan suna da yaƙinin cewa ‘yarsu ta yi dacen gidan miji. Har yau mama bata da labarin bikin Nur, dan Daddy da ‘yan uwansa babu wanda ya faɗa mata. Shi Daddy ma cewa ya yi sai bayan bikin kafin ya sanar da ita. Yau Mun ta kawo mata ziyara, sai kwanciya take ta yi ga kuma bala'in kwaɗayi, har mama ta fara zargin ko dai Mun tana da shigan ciki ne. Mun na cikin cin apple, mama ta shigo falon ta ce, "Ke Mun, anya ba ciki ne da ke ba? Sai shegen kwaɗayi tun da kika zo, Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne. Da sauri Mun ta miƙe ta ce, "Mama, dan Allah kar ki ƙara min wannan mummunar fatan. Ni ban shirya haihuwa da wannan mutumin ba. Wallahi in ma shi ne zubar da shi zan yi." Dariya mama ta yi ta ce, "Yauwa, ko kefa ai shi ne magana. Ina ke ina haɗa jini da wadda aka miki auren dole da shi." Haka suka ci gaba da hirarsu. Washe gari aka yi Mother's Day a gidansu Ummi. Da yake farfajiyar gidan na da matuƙar girma, ƙwararrun designers aka kawo suka decorating ko ina gwanin sha'awa. Taron mata ne kawai, don haka maza ba su zo ba. Nana ta kira wayar Nur ya fi so a ƙirga amma switch off, don tun da aka faɗa wa Nur maganar aurenta ta kashe wayarta. Sun yi taro lafiya an tashi lafiya, inda gobe kuma za su yi Arab night. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.